Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan tambaya tana cewa assalamu alaikum, ina gaishe da dukkanin malaman Afirka TV. Malam, ina so a bani addu'a wanda ƙwaƙwalwa na zai buɗe kuma wato ya zama kuma ina fahimta da wuri. Na gode malam, khairan insha Allah. To haka ne, Allah maɗaukin sarki ya umarci manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa la ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Wannan addu'a ta rabbi zidni ilman tana da matuƙar muhimmanci wajen mutum ya samu ƙwaƙwalwarsa ta buɗe, tana da muhimmanci. Sannan kuma akwai addu'a wato ta ma'aiki mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi, da ya ce kullum idan mutum ya yi sallah asuba ya karanta ta sau uku, in ya yi sallar magariba ya karanta ta sau uku. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Wato mutum ya faɗi wannan sau uku, yana roƙo Allah ya bashi ilimi mai amfani, ya bashi arziki mai yalwa na halal, ya kuma roƙi Allah ya sa ya zama yana da ayyuka a wajen Allah karɓaɓɓu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci in mutum ya tsare haka, kamar ya sa shi a cikin azkar nashi, Allah zai bashi ilimi, ilimi mai amfani. Sannan akwai ɗaya addu'ar ita kuma ta Allahumma ya mu'allima Ibrahim allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni. Allahumma ya mu'allima Ibrahim allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni. Ita ma ana yawan yin ta, Allah ta'ala yana ba mutum fahimta. Akwai ɗaya addu'ar wadda ijtihadin malamai suka ambata a cewa idan mutum ya riƙa karanta waɗannan ayoyi a ruwa, musamman ruwan sama, wato yana tofawa da safe yana sha kamin ya ci komai, kuma da dare in zai kwanta ya tofa a ƙarshen abin da zai ci kuma ya ci, a ya sha wannan ruwan addu'an, yana samun baiwa ta ilimi da kuma sauƙin fahimta abubuwa. Shine ta farko mutum ya karanta wannan aya ta suratul baqara, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wa liyaktub bainakum katibun bil adl wa la ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah falyaktub wa liyumlil alladhi alayhi alhaq wa liyattaqillaha rabbahu, har zuwa faɗa Allah fattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim. Shine ƙarshen ayar, sai a karanta ta gabaki ɗaya. Sannan a taho sai a karanta la ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Sannan a karanta la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Sannan a karanta sannan quri'uka fala tansa illa ma sha Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra. To wannan ayoyin in ana karanta su, wato a tofa a ruwa na Zamzam ko a tofa a ruwan sama, ana sha da safe kamin a ci komai, da daddare kuma ana sha ƙarshen abin da za a sha, to yana zama wata sila ta samun mabuɗi na ilimi. To kuma duka wannan addu'o'in mutum zai ta yi, amma dai a harka ta kiyaye abubuwa da kuma ilimi da kuma abin nan, to yana da kyau mutum kuma ya mai da hankali, mutum ya riƙa muraja'a ilimin. Idan mutum ya ji wani abu na ilimi, ya koma gefe ya riƙa maimaita shi, ya maimaita da yawa don abin ya tsaya masa. In mutum na son aya ta Alƙur'ani ta tsaya masa, ko yana son ya karanta Alƙur'ani ya haddace, to ya sani fa sai an maimaita da yawa da yawa da yawa sannan abin yake tsayawa. Babu laihi mai son haddace wata aya ta Alƙur'ani ya maimaita ta har sau 700. Yana son ya sa ta can cikin hard memory, ba cikin short memory ba, ya sa ta can, ya tura ta can cikin saƙon akwatin ajiya na nesa, to ya maimaita da yawa. In ya maimaita da yawa kuma ya kwatanta wannan addu'o'in a wajen maimaitawan, yana yi yana maido da abin. Insha Allah ta'ala sai ya haɗa da addu'a, Allah ta'ala zai tsaida masa abin. Kuma mutum ya ƙoƙarin cin halak, ya ƙoƙarin kaye ma guje ma abincin haramun. Mutumin da yake cin haram fa, to da wahala sha'anin karatu ko Alƙur'ani ya tsaya masa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.